Da kuma matsayinsa da Allah ba shi a wannan rana ta wannan zaɓen ƙungiyar Daka.
Waken suya kuma.
Alhamdulillahi, da farko dai sunana Alhaji Nura Kawu Labaran.
Mai Greater.
Ni coach ɗin Greater
Tomorrow Darazo.
Alhamdulillahi bisa wannan nasara da muka samu a zaɓe, kuma ina godiya ga ɗimbin jama'a da suka nuna ƙauna, suka fito ga cikin rana ne cikin matsi, ba su la'akari da haka ba, suka zo suka kaɗa mana ƙuri'a, Allah kuma ya ba mu nasara. To gaskiya ba abin da zamu ce a jama'a sai dai mu gode musu. Na biyu kuma ina mai musu albishir, gaskiya ba su yi zaɓen tumun da ba, sun zaɓi mutane nagartattu kuma wanda za mu kawo ci gaba mai ita wannan ƙungiya ta mai albarka. Allah ya ba mu sa'a.
Amin. To madalla, wani kuma ƙalubale aka samu a baya wanda ka faɗi cewa za a kawo ci gaban ta wani hanya, ta layin kujerarka ne ko kuma ta duka ƙungiyar? Shin kujerarka wacce ce taimakon da za ka bayar akan ƙungiyarka a kujerarka? Me matsayin ƙungiyarka?
Welfare secretary.
Welfare. To welfare yana making menene kenan a ƙungiyance?
Shine jin daɗin su ita wannan na da ƙungiya.
ƙungiya
To kuma Allah ya yarda wannan matsayi ya dace da wanda Allah ya bashi, zaɓi ne na Ubangiji, su kansu za su saida ko a ce ma babu ko ba komai, mu hannun mu abu da yake kyautatawa mun gaje shi tun asali.
Eh, welfare a matsayinka gashi kamar elders da hula da waye, kuma ana son kamar social ne. Kuma welfare harka ne ta ci da sha da nishaɗi. Shin za ka koma ƙananan kaya kenan ka bada walwalar da jin daɗin lokacin da ake wani taro a ci a sha a more kenan? A fanta ma a ƙungiyance da duk za ka iya kenan?
Yi, tunda ta riga ta nuna haka, ai dama ko me kowa shi yake ɗorawa kansa. Ai yanayin sa kaya, dogayen kaya ko babbar riga ba wai wani abu bane, al'ada ce. To dan da kujera ta nuna yanzu ga irin tsarin da kayan da za a sa da nishaɗi, zan shiga ciki a yi da ni.
To, alhamdulillah.
Fata na dai mu ciyar da abin gaba.
Madalla, Allah sanya alkhairi.